Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure, kashi na uku. Mata huɗu muka samu a zaune akan kujera, uku duk da ƙwarinsu, ɗayar kuma dattijuwa ce sosai, shekarun girma sun cin mata. Muka gaisa kafin muka nemi wuri muka zauna. Wurin tsaf da sanyin AC, ga TV plasma nan ƙatuwa a bango tana aiki. Wajajen 2:30 wani ma'aikaci ya shigo ya dube mu kafin ya ce ga yallaɓai nan zai shigo. Bai jira wata magana ba ya fice da gaggawa. Dattijuwan nan faɗi take alhamdulillah. Bakinta ya gaza rufuwa. Sahura ta kalle ni ita ma da farin ciki a tare da ita, ta ce lalle mun shigo da ƙafar dama ƙawata. Na yi shiru ban ce komai ba, kawai dai na zuba hanya idanu. Yana mamakin yadda gaba ɗayansu suka ruɗe. Mutum uku ne suka fara shigowa kafin shi. Ya shigo da masu tsaronsa a baya, hakan ya nuna akwai masu kula da shi a gaba da bayansa. Ƙamshin turarensa ya gauraye wurin. Farin bafulatani ne mai madaidaicin jiki da manyan idanu, kamar da yadda hotonsa yake a kalanda. Yana da kyau da fuskar salihai. Yanayin jikin shi ne ya ɓoye shekarunsa, amma dai da shekarun, tun daga tsilli-tsillin furfura na a gashin da yake kewaye da matsakaicin bakinsa. Yana sanye da farar shadda, babbar riga da 'yar ciki, da jaddara tare da farin gilashi a idonsa. Cikin 'yan sakanni na karance shi. Gaba ɗaya muka miƙe tsaye, cikin nutsuwa ya tsaya yana amsa gaisuwar da muke masa, ya ce sabbin ma'aikata ne? Da sauri manaja da shigowarsa kenan shi ma ya ce eh yallaɓai. Ya jinjina kai yana duban mu ta cikin farin gilashin da yake idonsa. A nutse ya furta kun gama da su ne? Ina nufin kowace ta san matsayinta? Manaja ya ce ranka ya daɗe, waɗannan daga baya suka zo. Suleiman Sha'ibu Ja'in ne ya turo su. Yanzu muna buƙatar masu shara ne da goge-goge. Ya juya yana kallon dattijuwan nan ya ce mama za ki iya aikin nan kuwa? Da saurin gaske ta ce zan iya yallaɓai. Ya yi murmushi a tsanake sake cewa aikin fa ba irin na gida ba ne mama. Kin ga wurin nan da girma ba da yake da wata larura ko? Dan ba kasafai nake ɗaukar dattijai ba. Ai irin wannan yana buƙatar masu lafiya da ƙananan shekaru. Ta ce zan iya Alhaji insha Allahu. Ya juya yana kallon mu ni da Sahura sai ya ce ina fatan za ku kula sosai. Idan na ɗauki mutum aiki ba na son wasa. Shi ne dalilin da ya sa ma na fi buƙatar zawarawa ko ‘yan mata, irin waɗanda ba su da uzurin miji ko na yara. A dinga zuwa a kan lokaci, insha Allahu ni kuma za ku same ni mai kyautata muku. Ba tare da rashin kunya ba na ce ranka ya daɗe, ni babu ni a cikin masu neman aikin. Ina da abin yi, ni ma'aikaciyar gwamnati ce, sannan ina da sana'ar hannu. Wannan ƙawata ce Sahura, ita na rako. Ya ce oke, ita tana da aure ne ko bazawara ce? Raina ya ɗan sosu da maganarsa, na ce tana da aure da yaranta uku. Na dube ta tare da cewa Sahura ki bayani mana. Ta ce ina da aure yallaɓai, yara na uku, ina zaune ne a unguwar Ja'in. Ya ce wannan ba zai hana in ɗauke ki aiki ba, muddin za ki riƙe shi da muhimmanci. Shashanci ne dai bana so a duk sha'anina. Na san duk kun karanta dokokina a cikin fom ɗin da kuka cike ko? Gaba ɗaya suka amsa, ya ce to Allah ya mana jagora gaba ɗaya. Muka amsa da amin. Ya juya domin fita, mabiya bayansa suka take masa baya. Minti 5 sai ga ɗaya daga cikin escort ɗinsa da kuɗi a hannu. Ya zo dukkaninmu ya bi mu da 5,000 5,000, yana faɗin oga ne ya ce a baku kuɗin mota. Ya gama raba mana, ya zura sauran a cikin aljihunsa ya fice da saurin gaske. Bayan an gama komai sai muka fito bakin titi muna jiran abin hawa. Na dube ta a nutse kafin na ce Sahura kin fahimci azancin wannan mutumin ko? Da ɗan yi shiru daga bisani ta ce na fahimta sis, amma kuma ban ga laifinsa ba. Idan ba hakan ya ba sai a samu matsala. Kin san halin mutanenmu da son zuciya. Muddin dai zai kyautata kuma zai cika alkawari kamar yadda ya faɗa, ni kuma zan yi ƙoƙarin ganin na riƙe aikina da muhimmanci. Ba za a samu matsala daga wurina ba. Na ce haka ne, amma dole sai kin kiyaye Sahura, domin aure shi yake gaba da komai. Yadda na fahimce shi kamar ba shi da damuwa akan auren mutum, haƙƙin miji da yara. Shi dai kawai ku fito aiki akan lokaci. Baki ji abin da ya ce ba? Ya fi buƙatar zawarawa da ‘yan mata waɗanda ba su da nauyin kowa a kansu. Sai ya amfani da ƙuruciyarsu da lafiyarsu. Kin ga kenan hakan yana nuna duk ranar da kuka kuskure ba za ku wanye lafiya da shi ba. Gaskiya ni ina ganin fa kamar akwai son zuciya a sha'aninsa. Ta yi murmushi tana cewa ke dai Amina tun da aka kori marigayi daga kamfanin nan kika tsane shi. Duk da cewa jama'ar gari na ta shelan mutumin arziki ne. Amma ke ban taɓa jin kin faɗi alherinsa ba. Kwanaki fa har zagi kika ɗura masa. Kin alakanta rasuwar mijinki da shi.
Allah ina tsoron kada wata rana ki yi subuta baki a gaban jama'arsa su yi miki dukan tsiya. Na ja tsaki tare da furta, Sahura, kin san Allah? Da sanya hannun mutumin nan a mutuwar ya Aminu. Abban Yusi jajirtacce ne, sosai ya masa bauta ƙwarai da gaske. Ke ma kin san da hakan. Ranga-ranga magashiyan aka kawo mini shi gida, ciwonsa ya tashi sakamakon aikin da suka yi ni suna yi a kamfanin nan. Haka ya kwanta jinya, mutumin nan bai taɓa zuwa duba shi ba. Daga ƙarshe ma sai kawai takardar sallama muka gani, wai an ɗora wani a madadinsa. Kuma ba ko sisi. Duk ranar da na tuna wannan wulaƙancin sai na yi kuka. Sahura tun daga lokacin fa jikinsa ya sake rikicewa har sai da ya mutu. Ya ba zan tsane shi ba. Na sa hannu na goge hawayen da suka zubo a kumatuna. Ta dafa kafaɗa ta cikin taushin harshe ta ce, ki yi haƙuri don Allah, kin ga akan hanya miki. Na yarda mutuwa ɗaya ce, amma kuma tana da sanadi. Ki ci gaba da yi masa addu'a, sannan ki gode wa Allah da ni'imar da ya miki. Ki tsananta da yi wa yaranki addu'a. Na ja hanci tare da fita, sis, ba na sha'awa aure wallahi. Ina jin tsoron maza yanzu. Ina ganin kamar ba zan samu mai nagarta kamar yaya Aminu ba. Sannan kin ga ina da yara, ba kowane namiji ba ne zai yarda ya aure ni da su. Ni kuma ba zan iya tafiya yawon aure na ba su a wani wurin ba. Ta tsayar mana da adaidaita muka shiga. Ta ce, kina da hujja sis, amma fa kin san iyayenmu ba za su baki ki ta zama haka ba. Waɗanda suka fi ki shekaru ma sun yi aure, ballantana ke da kike da 30 da wani abu. Kin ga yanzu ne kike kan ganiyarki. Amma zan miki uzuri idan kin ce ba za ki a yanzu ba, sai yaranki sun girma tukunna. Wannan kowane ne zai iya duba hujjarki akan haka. Kira ne ya shigo wayata da ke cikin jaka, na fito da ita da sauri ina duba, sai na ga anti ya gana ce. Da sauri na ɗaga tare da furta, anti, barka da Juma'a. Da amsa tana faɗin, me yasa ne yanzu bana samun wayarki ta daɗin rai? Sai ai ta kira tana katsewa. Na ce sai dai idan matsalar network ne anti. Fatan duk kuna lafiya, ya yara na? Kowa lafiya lau alhamdulillah. Dama bikin babandi ne ya tashi, satin nan da za mu shiga za a fara. Na ce bara na gaya miki tunda an yi hutun makaranta, ko za ki zo ki shiga dangi. Da yawansu suna tambaya ki, sai ki zo ku gaisa. Na ce zan zo kuwa insha Allah anti, baban da ai mutumina ne. Insha Allahu zan gaya babanmu idan na koma gida. Kina ina yanzu? Na ji kamar ƙara abin hawa. Muna cikin adaidaita sahuni da Sahura, na raka ta neman aiki a wani kamfani. Ta ce to an dace dai ko? Na ce eh an dace anti. Ki bani ita mu gaisa. Da sauri na miƙa mata wayar. Bayan sun gama gaisawa ta miƙo min wayar, muka yi sallama tana sake jaddada min lalle na gaya babanmu magana bikin da wuri, idan da hali shi ma ya zo ɗaurin aure. Ni ce na fara sauka a bakin titin gidanmu, ita kuma aka wuce da ita. Yana sane ban karɓi kuɗin da aka ba mu ba. Dab da zan shiga gida ta kira ni tana faɗin, sis, kuɗin ki kin manta. Na ce ina sane Sahura, ki riƙe sai ki yi amfani da su. Ta ce amma biki kyauta min ba wallahi. Kenan duk wahala ke za ki yi min? Na ce ina wahala take, ni ban ganta ba. Sai ta kashe wayar, na saranta ne ya ɓaci da abin da nai. Ina da kuɗi tunda ba a jima da yin salari ba. Bayan haka kuma na yi jakunkuna da yawa an kai min ƙofar Wambai, dan na bar wa Sahura 5,000 ba wani abu ba ne. Idan na duba da irin ɗawainiya da ta yi da ni a baya. Shaf na manta da maganar umman su Hadiza, ina shiga gida ko zaman minti 10 ban yi ba. Ta leƙo tana cewa Amina kin dawo? Na ce eh na dawo umma. To babanku da ya shigo cin abinci ya sake jaddada min magana ɗazu akan Alhaji Muntari. Na tashi zaune a nutse na ce umma, ku yi haƙuri don Allah. Ni fa ba aure zan yi ba yanzu. Sai yarana sun girma tukunna. Ta jima tana kallo na kafin ta ce ni kuma sai nake miki sha'awa auren Alhaji Muntarin domin yana da rufin asiri, gashi da kula da gida. Na yi shiru ban ce mata komai ba. Yayin da zuciyata take tururi zan iya furta wata magana ta yi mata zafi. Sai ta juya ta fita tana faɗin wani lokacin arziki yana kiran mutum sai ya ta gudu. Ina laifin Alhaji Muntari in banda abin Amina. Na koma na kwanta da nazarin yadda zan kawo rayuwata da ta yara na ci gaba. Da kyan na tashi na ɗora mana taliya. Ina da miya dama, nakan yi ta kwana 2 ko 3. Dab da magariba Yusi ya shigo shi kaɗai da leda goruba a hannunsa. Na ce gogo ce ta baka ne? Ya ɗaga kansa yana zaro kuɗi a cikin aljihunsa yana faɗin Baba Hamisu ne ya bani 150. Na ce an gode masa, ina Kamalin yake? Mama tun da muka je gogo ta zuba mana abinci muka ci sai aka neme shi aka rasa. Yanzu ma Baba Hamisu ne ya tsallako da ni titi na ƙaraso gida. Cikin faɗuwar gaba da fargaba na ce aka neme shi aka rasa kamar yaya? Ya yi shiru bai ce min komai ba. Na ɗauki wayata da sauri na nemi lamba Hamisu, ƙanin babansu ne, muka gaisa. Na ce Yusi ya dawo shi kaɗai yana ce min wai tun ɗazu ba a ga Kamalu ba.
Ya ce, "Eh wallahi, ni ma dawowa ta gida kenan gogo take gaya min tun da suka ci abinci ya fita. Amma ki kwantar da hankalinki, zai dawo insha Allah. Kin san halinsa baya zama wuri ɗaya." Na ce, "Hamisu, ya zan yi ne? Kam hali ne damuwa ta a halin yanzu. Ka dubi shekarunsa ba su kai sun kawo ba, amma yana so ya fi ƙarfina." Ya ce, "Ki daina faɗin haka, Anta Amina. Duk yaran nan namu haka suke, ƙuruciya ce kawai. Da ya ƙara shekaru zai daina. Sannan ki dinga tsinkaye kafin ki faɗi magana a kansa." A sanye na ce, "Shi kenan Hamisu, don Allah daga ya dawo ka kamun shi har ƙofar gida." Ya ce, "Insha Allahu Rabi." Na kashe wayar na ajiye, jikina duk babu kuzari. Na tace taliyar na juye a flax. Idar da sallah kenan na ji kaya kaya hayaniya na tashi a ƙofar gida. Yusi ya shigo da gudu yana faɗin, "Mama, wasu ne suka daddaki yayana har sun fasa masa gefen ido suna ta ce masa ɓarawo. ‘Yan sanda sun riƙo shi." Gabana ya mummunan bugawa. Na tashi da azama na fita, lokacin matan gidan da yaran duk sun yi waje. Ƙofar gidan namu ya cika da jama'a, ga Kamalu riƙe a hannun 'yan sanda da wasu yara su biyu a tsakiya. "Wace ce mahaifiyarsa ne?" Muryar ɗan sandan ta daki kunne na. Saminu ya nuna ni da hannu yana cewa, "Gata nan." Ya kalle ni. "Yaron nan an kama shi ne yana yunƙurin ƙwace wa yaran nan kuɗi, an aike su sayan shinkafa a wurin mai awo na kan kwanan layin." Na yi shiru ban ce komai ba, illa kaina da yake mugun sarawa. Ya ci gaba da cewa, "Ku dinga kula da yaranku. Duk da yaran yanzu sai addu'a, amma dai duk da haka sai iyaye sun tsananta kula da addu'a. A dinga ba su abinci duk rintsi, kada a ba su da yunwa, domin ita ma tana taka muhimmiyar rawa wurin gurɓata tarbiyyar yaro. Kasancewar shekarunsu ba su kai matakin hukunci ba, za mu ƙyale shi. Amma da sharaɗi idan ya sake shigowa hannunmu sai mun hukunta shi." Husaini ƙanina ya ce, "Mun gode yallaɓai, insha Allah kuma za a kula. Wallahi mahaifiyar yaron nan a tsaye take a kansa. Maraya ne kuma mahaifinsa ya rasu. Kawai rashin ji ne irin na mutanen yanzu." Ya zaro 500 a aljihunsa ya ba su. Suka kama hanya suka tafi. Baba Sule ya ƙaraso wurin yana cewa, "Tun da na ga cincirin dan jama'a a ƙofar gidan nan, dama na san ɗan iskan yaron nan ne ya janyo magana." Jan abin da yake fitowa daga bakin sa yasa na shige cikin gida ba tare da na tsaya gaida shi ba. Gaba ɗaya suka shigo gidan, har da shi Kamalu da yake riƙe a hannun Usaini, Baba Sule yana kai masa duka yana zagi da aibata shi. Na kwanta hawaye masu ɗumi suna bin gefen fuskata. Sai kawai na tsinkaye magana umman sa Samin tana cewa, "To dama ai ba dabarar ka bace, ba kuma wayanka ba ne. Kullum dai ana ganin namu yaran su ne lalatattu. To yau sai gashi kuma suka Kamala har da 'yan sanda." Baba Sule ya ce, "Shi ne dama ɗan iskan cikinsa ai, za su zo su gurɓata mana zuri'a." Ita dai umman sa Hadiza bata ce komai ba har ya gama zage-zagen sa ya ɗago labulen ɗaki na yana faɗin, "Ke kina ina Amina?" Na yi shiru ban amsa masa ba. Ya shigo ɗakin sosai yana faɗin, "Tashi zan yi magana da ke." Na tashi ina goge hawayen da suka kasa tsayawa. Ya ce, "Ki mai da yaran nan gurin danginsu shi ya fi miki kwanciyar hankali. Ki yi auren ki tunda baki wuce lokaci ba. Akan me zaki zauna ki lalata ƙuruciyarki a banza? Ba fa ke kike da haƙƙin kula da su ba. Dangin babansa su suke da haƙƙi a kansu. Ki kwantar da hankalinki ki samu nutsuwa. Insha Allah idan kika auri Alhaji Muntari ba ke kaɗai ba, mu kanmu za mu ji daɗi. Domin mutum ne mai wadata da bushasha, ko ni zan huta ta dalilinki." Na dube shi ina ƙara ganin baƙinsa a cikin raina. Na ce, "Baba Sule, ba zan yi aure ba. Tunda ba farilla ba ne. Musulunci da maslaha ya zo mana. Gaskiya yanzu babu wannan ajanda a tare da ni. Saboda ina da hujja. Bayan haka kuma ni ba yawan tazubar nake yi ba, balle a ce ina neman janyo abin kunya. Sannan ni nake wahala da kaina da yarana. Dan Allah ku ƙyale ni da magana auren nan haka." Cikin fushi ya ce, "An ƙi a ƙyale ki ɗin. Wallahi tallahi biki isa ba. Sai kin yi aure Amina. Mu ba al'ada gidanmu bace haka iyaye da kakanni. Ba za ki zauna mana gododo a gida ba." Na dube shi cikin rashin shakku na ce, "To shikenan. Zan nemi babanmu da maslaha. Sai na je na kama haya. Tunda ka ce ba zan zauna muku a Ya bukunci na da mari mai tsanani. Jikinsa na kirma yake faɗin, "Kin samu kuɗi ko Amina? Kina ji babu wanda ya isa saboda ba kya nema a wurin kowa. Shi yasa kike faɗa min duk magana da ta zo bakinki. To wallahi biki wuce duka ba. Zan zage gaba ɗaya ƙarfi na in nakasta ki muddin ba za ki bi umarninmu ba." Yana kuka haika na ce, "Zan fi son ka nakasta ni Baba Sule. Ni wallahi ka kashe ni ma. Na gaji da wannan duniyar. Ba zan iya ba. Me yasa lokacin da nake budurwa ba ku damu da aure na ba? Sai yanzu da Ubangijin da ya halicce ni ya bani zaɓi? Ina da hujja baba. Ba hau ina gudun auren ba ne, akwai dalilai na." Kuka nake tukuri ina faɗin, "Baba Sule ka dake ni. Idan hakan zai sa ka huce to ina so kai ta duka na. Ina so na mutu na riski yaya Amina a aljanna Firdausi."
Kamalu ya zo ya rungume ni yana kuka. Shi ma ɗan uwan nasa ya zo ya zube a jikina ya fashe da wani irin kuka mai soya zuciya. Ya kama hanya ya fice daga ɗaki yana ci gaba da faɗin, yadda kike ganin kin kwari a yanzu ai babu wanda isa ya gaya miki ki ji. To nan gaba idan kika fa haka zaki ce ba mu muka haife ki ba. Ni Sila in dai ni ne waliyinki to tabbas baki da miji sai Alhaji Muntari, domin ba za mu bari wannan damar ta wuce mu ba. Duk cikin maganganunsa babu wanda ya razana ni. Dole sai dai da ya data tukunna za a ɗaura min aure. Ba zan yi ba ɗin saboda hujjata ta fi tasa ƙarfi. Murya Hamisu na jiyo a tsakar gida suna gaisa da ummansa Hadiza. Na ji daɗi da bai riski Baba Sula ba don lokacin ya tafi. Ya shigo ɗaki yana cewa, ina Kamalin yake? Jan haka ya sa yaron da sauri ya zo ya ɓuya a bayana ya fara kuka. Ya kuwa jawo shi ya fara gaura masa mari wanda ya gigita shi ya ƙwalla ihu. Ya riƙe tsintsiyar hannunsa da kyau yana faɗin, me kake so ka zama Kamalu? Nawa shekarun naka suke a duniya da zaka dinga ɗaga mana hankali? Kai baka tausayin uwarka da take faɗi tashi akan ku? Ba za ka riƙe maraicinka ba ko? Idan ka yi wa yaya Amina haka ba kai masa adalci ba, sannan baka yi wa kanka adalci ba. Kam zuri'an babu wanda ya taɓa shiga hannun hukuma. Sai kai daga tasowa ka zaka ja mana bala'i da maganar mutane? Bai dubi ihun da yake kurma ba ya ƙara masa wani marin a ɗaya kumatun. Ya kiɗime sosai yana faɗin, dan Allah Baba Hamisu ka yi haƙuri ba zan sake ba. Wayyo Allah na, umman su same ni ki zo ki cece ni. Ya riƙe shi da kyau, ganin yana take cinye fusgiya daga hannunsa. Ya ce, wallahi ni ne maganinka Kamalu, makaranta zan kai ka, a ɗaure ka a saka ka a mari, ka je can ka zama almajiri mahaddacin Ƙur'ani. Ni ba za ka ɗora mahaifiyarka ciwo ba. Jan haka sai ya sake gigi cewa yana faɗin, na rantse da Allah ba zan sake ba. Baba Hamisu dan Allah ku yi haƙuri. Ya jiyo yana kallo na. Mama ki yi haƙuri ba zan sake ba. Yusi ma kuka yake kamar shi ya aikata laifin. Ya daddafe ƙafafuna har sai da na ji yadda jikinsa ke rawa. Yana faɗin, mama ki yi haƙuri. Ki ce kin yafe masa. Dan Allah kar ki bayar da shi a kai shi almajiranci. Kin ji mama? Wasu hawaye masu tsananin zafi suka kece min. Tausayin yaran ya ƙara tsananta a zuciyata. Haka suke a junansu, musamman shi Kamalin. Ya yarda ya ci zalin ɗan uwansa, amma bai yarda wani ya taɓa shi ba. Ko a makaranta ne idan aka ci zalinsa a ajinsu, ana tashi sai ya tara hanya har sai ya rama a ɗan uwansa, sannan hankalinsa yake kwanciya. Duk lokacin da Kamalu ya yi laifi ina yi masa faɗa, sai Yusi ya shiga damuwa fiye da shi Kamalin da ya yi laifin. Ya dinga bani haƙuri kenan. Ya rarrafa ya riƙe ƙafafun kawun nasa yana cewa, Baba Hamisu dan Allah ka yi haƙuri ba zai sake ba, kar ka kai shi bara dan Allah. Umman sa Hadiza ta leƙo tana faɗin, Hamisu ya isa haka, ai ya bada haƙuri. Duka ba zai shirya ba sai addu'a, kuma dai kowa da irin ƙuruciyarsa. Tasa ce kawai ta fito fili, amma duk abokanan nasa haka suke da ƙin ji. Ku yi masa addu'a kawai, Allah ya tsayar iyana. Ya sake shi, a guje ya je ya riƙe Umman sa Hadiza yana faɗin, dan Allah ki ce masa kada ya kai ni bara, ba zan ƙara ba. Ta riƙe shi tana cewa zan gaya masa, amma kai ma ka yi min alƙawarin ba za ka sake ƙwacen kuɗi ba. Cikin kuka ce ba zan sake ba, na yi alƙawari. Sai ta ja hannunsa suka fita tana faɗin, idan kuwa haka ne ni ma ba zan bari a kai ka almajiranci ba. Ya jiyo yana kallo na a sanye ce, Anta Amina dan Allah ki daina kuka. Hakan zai sake jefa shi a cikin wani yanayi. Ki dinga ƙoƙarin sarrafa kanki. Wallahi tallahi biki fi mu shiga tashin hankali da damuwa ba. Baki ga yadda Gwaggo duk ta ruɗe da jin abin da yaron nan ya aikata ba, tana faɗin sai ta zo. Na ce ta zauna zan je in ji duk yadda aka yi. Da kyar ta haƙura. Ina zuwa kuma sai Usaini yake faɗa mana an kashe maganar. Ki yi haƙuri ki ci gaba da yi masa addu'a. Insha Allahu Rabbi za ki huta da shi. Na yi ƙoƙarin dakatar da hawayen da suke zuba. Murya a dashe na ce insha Allahu zan yi ƙoƙarin yin haka Hamisu. Na gode sosai da ƙoƙarinka. Allah ya shirye shi. Ya amsa min da amin ya Allah kafin ya min sallama ya tafi. Da kyar na iya cin abinci saboda tsananin damuwa. Wajajen 8:30 babanmu ya shigo. Dama idan ya rufe shagonsa ba gida yake dawowa ba, yana tafiya bakin titi wurin abokanansa tun na ƙuruciya su yi hira. Ya shigo ɗakin yana kiran sunana, na amsa. Ya ce tun kafin na shigo gida jama'a suke ta man jaje a hanya. Anya Amina yaron nan ba za ki mai da shi hannun iyayensa ba? Kada fa ya lalace a yi kuka da mu. Hanci na ja, a tausashe na ce baba ka yi haƙuri da abin da zan faɗa maka. Don Allah ku bani na riƙe yarana. Ba na son na ta jayayya da ku. Allah ne mai shiryawa. Insha Allahu Kamalu ba zai lalace ba. Ya ce duk da haka dai, kin san idan aure zaki babu namijin da zai riƙe miki maraya har biyu. Ban ƙi ba, ƙaramin. Shi wannan ɗin da yake neman gagaran mutane, ki mai da shi can hannun kakarsa tunda tana raye. Na yi shiru ina nazarin maganarsa. Na san dama da wahala a samu mijin da zai aure ni da yara biyu. Wannan shine dalilin ma da yasa gaba ɗaya na ji auren ya fice min daga rai.
Ba don komai ba, sai don faruwar matsaltsalu bayan auren. Ba na jin zan yi aure a irin wannan yanayin, gaskiyar magana kenan. Maganarsa ta farga da ni, ashe yana tsaye bai fita ba. Ya ci gaba da cewa Alhaji Muntari yana kan hanya zai zo ku gaisa. Idan kin amince ba za a ja dogon lokaci ba, tunda da ke da shi duka ba yara ba ne. Cike da tsananin damuwa na ce shikenan baba, zan yi bincike a kansa. Idan ya kwanta min a rai sai a yi. Ya ce hurumin bincike ba a hannunki yake ba. Mun riga mun gama bincike a kansa. Mutumin nan sananne ne, ubangidan babanki Sule ne, kuma yana da rufin asiri da dattako. Sai ki gode wa Allah wannan karan biki jinkiri ba, kuma ya baki miji mai wadata. Idan Allah ya yi ma, dan ya riƙe miki yaran ba wani abu ba ne a wurinsa tunda yana da hali. Na yi shiru ban ce komai ba. Ya kama hanyar fita yana faɗin ba za mu bari wannan damar ta wuce mu ba. Ni ma kuma ba zan zuba ido na dinga ganin ki a gida kina yi mini shige da fice ba. Shimfiɗa na gyarawa yaran ina ta nazarin yadda rayuwar duniya take kwatantawa da ni. Babanmu da ɗan uwansa suna hango wadata Alhaji Muntari. Suna ganin idan na aure shi zan huta su ma su huta. Ni kuma akwai abin da nake hange. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.